Wannan sababbin shugabanni da ita wannan ƙungiya ta mai albarka ta zaɓa a yau.
To, alhamdulillahi, abinda zan ce shine ina kira ga duk wani shugaba da cikin wannan ƙungiya ya sani cewa aiki ya kama ja daga gare su daga yau. Mu sani cewa yanzu aka fara wannan hulɗa ta siyasa, kuma yanzu muke da yaƙini na shiga, za mu shiga cikin wannan yaƙi na siyasa. Don haka ina ƙara kira ga shugabannin wannan ƙungiya, ku san cewa wannan abu da aka baka ba an baka ba ne dan ƙawa a zo a yi hotuna. Aiki ne za a yi wurin ba da kariya ga jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, musamman jagorar jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai zuwa da izinin Allah. Insha Allah, shi babban kira na ga shugabannin wannan ƙungiya su sani cewa aiki ja a gaban mu, kuma yanzu za mu ƙara ɗaura ɗamarar yaƙi a domin ba da kariya ga shi jagoran wannan tahiya na jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
To, wani kira gare ka ga magoya bayan ku gabaki ɗaya?
So alhamdulillah, kira na ga magoya bayan mu shine, especially su waɗanda suke cikin wannan ƙungiya, shine sani cewa mu riƙe gaskiya da amana, domin duk wanda ya riƙe gaskiya baya taɓa faɗuwa ƙasa banza. Sannan duk wanda ya riƙe gaskiya, a ƙarshe shi ke samun nasara a cikin abubuwan da suka shafi rayuwa. So ina so mu riƙe gaskiyar mu da amana, mu tsaya akan gaskiya, gana mu ɗauko labaran ƙarya. Idan labari yake na gaskiya, mu ɗauko shi mu yaɗa shi. Kuma mun shirya za mu yi wannan abun tun da kowa ya shirya mu kai ne cewa zai yi, kuma za mu yi insha Allah. Da haka muna koyi ga a han magoya bayan mu da wannan ƙungiya, ƙungiya buɗe take a ta yi tahiya da kowa wanda ya shahi a wannan jam'iyya tamu, especially masu amfani da yanar gizo.
To, bismillah, ɗaya magana da.